Wannan magana ta za ta fi direct zuwa ga Babiyana ne. Jama'a, dan Allah ku yi min tagging ɗin Babiyana. Babiyana, ban san ki ba. Ban ma taɓa ganin ki ba a rayuwata. Amma saboda ke musulma ce, kina sallah. Kuma musulunci ya nuna mana musulmi dan uwan musulmi ne. No matter how and no matter what, musulmi dan uwan musulmi ne. Wancan karan da update ɗin ke fito, Allah subhanahu wataala ya san ban gani ba. Na dai ji labari an ce kina saka sabulu, alama dai ya nuna ɗaukan ki aka yi baki sani ba. Which is bad. To wannan karan ni na ga update ɗinki. Ke kike wa kanki da kanki bidiyo. Shin Babiyana, me kika ɗauki jikinki ne? Me kika ɗauki jikinki ne? Me kika ɗauki rayuwarki ne? Idan ke baki son rayuwarki, baki son jikinki, ki dinga tuna mahaifiyarki Babiyana. Mahaifiyarki an taɓa bani labarin ta mutuniyar kirki ce. An bani labarin gidanku, gidanku mutanen kirki ne. Na taɓa haɗuwa da wani ɗan uwanki. Ya ce ku mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne ku Babiyana. Me yasa kike son ki dinga ɗauko danginki abin magana? Cure batun kaddara a gefe. Kaddara tana kan kowa. Na yadda da kaddara ce take bibiyar ki, amma akwai sakaci, Babiyana. Wannan bidiyo ya tayar min da hankali. Na rantse da girman Allah, Babiyana, ban ji daɗin ganin bidiyon nan ba. Which is ke kike yi da kanki, ba wani ne yake miki ba. Lokacin da aka fara nuno bidiyon da skirt a jikinki, na so ya tsaya iya skirt ɗin. Wai abin mamaki sai na ga kin tuɓe skirt ɗin nan. Wannan wani irin rayuwa ne, Babiyana? Gaskiya ban ji daɗin wannan bidiyon da kika yi ba. Ban ji daɗin wannan bidiyon da kika yi ba. Shi yasa zan fara gaya miki iya gaskiya ta har cikin raina. Ban ji daɗi ba. Yau da safe na tashi da baƙin cikin ganin bidiyon ki, Babiyana. Ban ji daɗin ganin wannan bidiyon ba. Sannan ke kuma Sadiya Haruna, ki sani Allah subhanahu wataala ya hana tona wa bawa asiri, kuma ya alkawari duk wanda ya tona wani asiri shi ma ba zai mutu ba sai yana aikata wannan abin da yake aikatawa. Shin Sadiya Haruna, baki tunanin ke ma wata rana kaddara za ta iya faɗo miki irin wannan abin a fito da naki? Shin baki jin tsoron Allah ne? Shin baki tunanin tausayin yarki Khadija? Shin baki tunanin me zai je ya zo a rayuwarki? Sadiya Haruna, idan kin san yau fa baki san gobe ba. Yau din fa kawai ake nuna miki, Sadiya, yau din kawai kike gani, ba fa ki san gobe ba. Sanin gobe sai Allah, Sadiya. A baya idan aka baki labarin cewa wannan arzikin da rufin asirin da Allah ya miki zaki samu a baya, wallahi zaki iya cewa ƙarya ne. Amma yanzu kin buɗe ido, kin wayi gari, kin ga Allah ya rufa miki asiri. Muna miki murna da rufin asirin da Allah ya miki, amma sakamakon rufin asirin da Allah ya miki shine ki dinga tona wasu bayan Allah asiri. Ko me wannan ya ma sunanta Babiyana ta yi miki, ki dinga duba girman irin abin da kike mata. Girman abin da kike mata yafi girman abin da take miki. Tona asiri na tsiraici babban zunubi ne a wajen Allah subhanahu wata'ala, ba a wajena ba, Sadiya. Ba kuma faɗa ta bace ba, kuma ina gaya miki wannan magana dan san raina ba ne. Gabaki ɗayan ku ina gaya muku dan tsananin gaskiya ne. A matsayin ku na musulmai masu kallon gabas, ba wai ina gaya muku ne dan na zaɓi Sadiya Haruna ko dan na zaɓi ya ma sunanta Babiyana ba. Ina da baƙin cikin wannan ɗabi'ar da kika ɗauko, ba ɗabi'a bace mai kyau. Har ki dinga munna, kina ihu, kina zarma akan tsiraicin wata ya fito ya zo hannunki, ke kuma zaki tona mata asiri. Har kina a buɗe group a tuttura mawa kowa. Sadiya, idan kin san yau baki san gobe ba. Na rantse miki da girman Allah, rashin sanin gobe babban matsala ne ga dukkanin mu haddani. Idan da mun san gobe, akwai abubuwa da dama wanda ya faru da ke a rayuwarki kike tunanin da kina da hali da kin koma baya kin goge wannan rayuwar. Sadiya, irin wa'annan rayuwar ce take jawo bawa wata musifar da har ya mutu ba zai manta ta ba. Ba fata nake miki ba a matsayin ki na musulma, amma ki gane, ki gane, ki fahimta, ki nutsu. Wallahi tallahi abin da kika yi mawa Babiyana bayi da kyau a addinin musulunci. Ba shi da kyau a addinin musulunci, kada'an haramun ne. Kin fitar da tsiraicinta kuma ta hannunki tsiraicinta ya fita. Why? Shin baki tunanin ke ma wata rana kaddara za ta iya faɗo miki irin wannan ya faru da ke? Baki tunanin za a iya tausaya miki a rayuwa? In fa baki tausaya wani ba, ba fa mai tausaya miki a duniyan nan. Ki daina lissafin kuɗi, ki daina lissafin lafiya, ki daina lissafin arziki, ki daina lissafin shaguna da Allah subhanahu wataala ya baki. Ki ajiye su a gefe. Wasu sun mallaki wanda ya fi wannan, amma yanzu sun wayi gari suna masu cizon yatsu akan wasu abubuwa da suka aikata. Sadiya, Allah ba a masa haka. Allah da kika gani ba mutum ba ne. Duk da izgilin da suka yi miki da kike faɗin sun miki izgili akan cewa kin je kin kai ƙararsu wajen Allah suna cin samun ɗaukaka, ki zama mai afuwa. Ki zama mai afuwa. Allah yana ƙaunar mutane masu afuwa, waɗanda aka cutar kuma suka yi afuwa, sakamakon su gidan aljanna ne. Shin Sadiya, baki san aljanna Allah? Kin fi son duniya? Baki san aljanna Allah? Aljanna Allah fa ba fa irin gidanki ba ne mai hawa uku. Ba fa irin shi ba ne. Shi wannan kin riga kin gan shi. Aljanna Allah ido bai taɓa ganin irin ta ba. Tunani bai taɓa tunanin irin ta ba. Hankali bai taɓa har saso irin yadda aljanna Allah take ba. Ki zama mai kwaɗayin aljanna Allah, ba mai kwaɗayin duniya ba. Duniyan nan da kika ganta kudusin fana'un ce, za a samu kuma za ta ƙare. Ki yi ƙoƙari ki yi addu'a ki mutu da arzikinki. Ki yi wannan ƙoƙarin wallahi. Ki yi addu'a ki mutu da arzikinki, kada arzikin ya dinga ruɗarki.
Kina ganin kamar kin fi kowa. Kar ki dinga wannan rayuwar. Ɗagawa ba taki bace ba a matsayin ki ta mace musulma wadda take jiran sakamako a wajen Allah. Ko yanzu ko an jima Allah zai iya ɗaukar rayukan mu gabaki ɗaya mu. Ki dinga tuna mutuwa, ki dinga tuna mutuwa. Mutuwa tana gabanki, tana kuma da girma. Mutuwa baki san a yanayin da za ta zo miki ba. Dukkan mu ita muke jira, dukkan mu ita muke jira. Ki tuna wannan abubuwan. Amma wannan abin da kika yi bai yi kyau ba. Idan kowa ya ce miki yayi kyau, ni Fati Baffa, bai kyau ba abin da kika yi, Sadiya Haruna. Kuma kin san ko da yaushe ina gaya miki gaskiya, ke kin sani. Kuma ko da yaushe kalma ta faɗa gaskiya ne. Ina ƙauna kuma Ubangiji na ya mutu ya banni a cikin wannan. Dan Allah dan Annabi, 'yan uwa, mu zama masu rufa wa 'yan uwan mu asiri. Ko da wani ya ɓata maka rai, ko da ya musguna miki ƙawa, ko da ta ci mutuncinki, ko me ta yi miki, dan Allah ke ki zama mai haƙuri. Allah yana son mutane masu haƙuri. Zaki ga sakamakon da zaki samu. Kada ki zama mai tona wa ƙawarki asiri. Duk rintsi duk wuya, kar ki bari sirrin wata ya dinga fita ta hannayenki. Akwai matsala fa, akwai matsala babba a gaban muke tunani, ba fa yanzu ba. Idan ka san yanzu yanzu ba fa ka san gobe ba. Sanin gobe fa sai Allah. Allah fa shi ya san gobe. Ba wani wanda ya isa ya gaya maka ga abin da yake faruwa gobe. Duka harsashe ne da kame kame. Wallahi ke kuma wannan ya ma sunanki Babiyana, ki san Annabi ya faku ya zo ya bar duniyar nan. Ki san yadda zaki yi da rayuwarki, ki san yadda zaki tattara ta, ki kama ta, ki mutunta rayuwarki, ki mutunta kanki. Wannan abin da kike ba zai taɓa fishe ki ba. Ko da kina yi ne don kuɗi, kuɗi masu ƙarewa ne. Wannan mutuncinki ake magana, Sadiya. Mutuncin kai, Babiyana, mutuncinki ake magana. Mutuncinki kuma ya fi kuɗi. Magana ake ta mutuncinki. Maza maza ki zauna ki sa tunani, ki ga lokacin da kika yi wannan bidiyon, wa kika tura mawa? Gaskiya kake bar wannan abun. Ban ce miki ki rigima da Sadiya Haruna ba. Wanda kika yi wa wannan bidiyon, wa kika tura mawa bidiyon nan? A wane yanayi kike? Ai ba a hauka kike ba, kin san komai, kin san me kike yi. Maza maza ki san yadda zaki ki nemo shi, ki buga shari'a da shi, don wannan ya taba miki mutunci fiye da yadda kike tunani. A wancan mutane da dama da suka gani sun ce sun miki uzuri, sakamakon kina yin wani abu ne wani ya ɗauke ki. Wannan ku ke kika yi mawa kanki da kanki. Waya a hannunki take. Babiyana, wani irin rayuwa ne? Ki dinga tuna mutuwa, ki dinga jin tsoron Allah, ki dinga tausayin mahaifiyarki. Babiyana, mahaifiyarki tana nan da rai. Dan me yasa zaki dinga yin sanadin da zaki dinga cutar da mahaifiyarki? Babiyana, kina tunanin Allah zai barki? Maza ki.